Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Irin tarin kashe-kashen al'umma da aka yi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wannan shekara ta 2024 da muka bata a baya. Sannan kuma masu sauraro, dan Allah muna so dan Allah da addu'o'i ya kamata ku yi wa waɗanda suka riga mu gidan gaskiya da kuma waɗanda 'yan tada kayan bayan su kashe a Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, kamar yadda ƙungiyar da take bincike akan harkar ta'addanci wato ta binciko kan irin kashe-kashe da aka yi a yankunan nan guda uku na Nijar da Mali da Burkina Faso a cikin shekara ta 2024. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan channel mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ka dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da adadin mutanen da suka mutu a yankin Sahel sanadiyar ta'addanci da ya karu a shekara ta 2024 kamar yadda masana suka yi bincike. Sannan masu sauraro, don Allah addu'a waɗanda suka mutu suke buƙata, ba wai a tsaya a dinga cece kuce ko kuma a dinga karyata a rahoton ba. Wani rahoton cibiyar nazari da bincike ta Institute for Economics and Peace ya ayyana ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso a matsayin yankin Sahel da ya fi ko'ina fama da ta'addanci a duniya a shekara ta 2024. Rahoton ya ce daga cikin mutane 7,555 da aka kashe a bara sanadiyar wannan al'amari, fiye da rabin su a waɗannan ƙasashe ne abin ya wakana. Sai dai an fara muhawara kan waɗannan alƙaluma, wadda wasu ke cewa ba su gamsu da sahihancinsu ba a bisa la'akari da nasarorin dakarun tsaro ke samu a yankin na Sahel tun bayan sauye-sauyen gwamnatoci da aka fuskanta. Wato dai mutane da dama dai sun fito sun karyata wa'innan rahotanni akan cewa a shekara ta 2024 an san an kashe mutane a yankin Nijar da Mali da Burkina Faso, wato a yankin Sahel, amma kuma adadin mutanen bai kai haka ba, domin an samu sauye-sauye da kuma nasarori da dama a sassa daban-daban na yankin Sahel sakamakon irin yadda zakwakuran sojojin suke ƙara nuna bajinta wurin kashe tarin 'yan tada ƙayan baya. Wasu dai sun fara danganta lamarin kawai kamar su ake a ci gaba da ƙara sukar lamirin sojojin da suke mulkar wannan yankin ne na Sahel ɗin. A wannan rahoto da ta fitar a jiya Laraba 5 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025, cibiyar tasu mai ofishi a Australia ta ce binciken da ta saba gudanarwa a kowace shekara a ƙasashe 163 game da yawan har-hare da kuma illolin da abin ya haddasa, wannan karo ya gano Mali, Nijar da Burkina Faso a jerin ƙasashe biyar mafi fama da waɗannan matsaloli a duniya a bara, inda aka yi asarar rayukan mutane akalla sama da mutum 3,885 daga cikin mutum 7,000 da 'yan ta'adda suka hallaka a faɗin duniya gaba ɗaya. A iya yankin Sahel an hallaka mutum 3,000 daga cikin mutum 7,000, kamar da cibiyar ta binciko. Abinda cibiyar ta ce ya zarta wanda aka gani a baya. Cibiyar ta ce Burkina Faso, wacce ta fi sauran makwabta yawan mutanen da suka rasu sanadiyar ayyukan 'yan ta'adda, abin ya ɗan ja baya a wannan karon, yayin da Mali ke bi mata, sai kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wato dai a yankin Sahel an fi kashe mutane ne dai a yankin can ƙasar ta Burkina Faso, inda suke ci gaba da fama da matsalar 'yan tada kayan baya da kuma irin yadda 'yan tada kayan bayan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma zafafan munanan har-hare. Ha kuma zalika dai sai kuma can yankin ƙasar ta Mali, inda a nan ma dai 'yan ta'addan dai nan ma suna ci gaba da cin karnukan su babu babbaka, sai kuma Nijar, inda an ɗan samu ɗan ƙarancin hararen 'yan bindigan a yankin na Nijar ɗin. Sai dai mai sharhi kan sha'anin tsaro wanda ya kira da suna Abdulrahman Alkasim na cewa bai gamsu da sahihancin waɗannan alƙaluma ba, don haka wannan bincike da wannan cibiyar ta yi, Abdulrahman Alkasim ya ce bai gamsu ba. Rahoton ya kuma ƙara da cewa yadda matsalolin tsaro ke ƙara ta'azzara a waɗannan ƙasashe daga shekara ta 2017 kawo yanzu, musamman a 'yan shekarun nan biyu na baya, alamu ne da ke nunin ƙaurar ta'addanci daga yankin Gabas ta Tsakiya zuwa yankin na Sahel. Shugaban ƙungiyar Mojan, Siraji Isa, na danganta wannan al'amari da wasu dalilai ne. To amma ƙwararre kan harkokin tsaro Ahmadu Bonti Diallo na alakanta yanayin da aka shiga da tsamin dangantaka da ta taso ne a tsakanin ƙasashen nan guda uku da wasu ƙawayensu, musamman ma masu manufofi da ya kira na 'yan mulkin mallaka tun bayan sauye-sauyen mulkin da aka fuskanta.
Cibiyar ta Institute for Economics and Peace a wannan rahoto ta ƙara da cewa ƙungiyoyin da suka haɗa da ƙungiyar JNIM na 'yan tada ƙayan baya ko kuma GSIM da kuma ƙungiyar ISIS a yankin Sahel masu alaƙa da ƙungiyar ta Al-Qaida ne ke da alhakin galibin hararen da ake kaiwa a wannan yankin na Sahel a shekarar da ta gabata. Da dai suke ganin cewa duk wasu harare da ake kaiwa tabbas wannan yankin ne na Sahel ƙungiyar ne ta Al-Qaida suke kai irin waɗannan mummunan harare, masu ganin cewa tabbas su suna aiki ne saboda ƙara kafa aƙidar wato kafa daular musulunci, alhalin kuma ta'addanci suke ci gaba da koyarwa. Haka kuma zalika dai idan muka leƙa can ƙasar ta Najeriya, inda su ma dai suke ci gaba da fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, musamman ma dai arewacin ƙasar ta Najeriya, inda 'yan tada ƙayan bayan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka. Halin da ake ciki dai a yankin jihar Katsina, inda hankali ƙara tashi, inda 'yan bindigan suka fara kafa wasu sansanoni a garuruwan jihar Katsina. Wasu majiyoyi daga jihar Katsina sun tabbatar da cewa 'yan bindiga sun kafa wani sabon sansani a yankin ƙaramar hukumar Bakori. Ana zargin cewa wasu daga cikin 'yan bindigar na ƙoƙarin kafa wani sabon sansani a cikin wani daji da ke kusa da garin Tafoki na yankin ƙaramar hukumar Faskari. Saboda wannan barazana, jama'ar yankunan da abin ya shafa sun fara tserewa daga gidajensu domin tsira da rayukansu da na iyalansu daga 'yan bindiga. Lamarin ya jefa mutane cikin firgici duk kuwa da ikirarin hukumomin tsaro na cewa suna ƙoƙarin ganin bayan 'yan bindiga a yankin. Wani mazaunin yankin da ya nemi a sakaye sunansa ya bayyana cewa matsalar hare-haren 'yan bindiga ta ƙara ƙamari ne a yankin kwanakin nan. A cewar sa, 'yan bindigar sun canza salo, domin tun farko suna kai hare-hare ne da daddare, amma yanzu sun fara fitowa tsakiyar rana suna cin karnuka su babu babbaka. Mazaunin ya bayyana cewa jama'a da dama sun rasa dukiyoyinsu, wanda ya tilasta wasu takawa a ƙasa domin fita da garuruwansu saboda rashin kuɗin mota. Yanzu haka dai ana sanar da cewa 'yan bindigar sun kafa sansani a ƙauyen Mununu, inda daga nan ne suke fita suna addabar al'umma da ƙwace dukiya a yankin Bakori. A cewar wani mazaunin yankin Mununu, tun watan da ya gabata ne aka fara samun yawaitar harare a wannan yankin, kuma matsalar tana ta ƙaruwa. Kazalika dai an rawaito cewa wasu ƙungiyoyin sa kai da aka kafa a yankin sun kai koke-koke ga gwamnatin jihar Katsina, amma har yanzu ba a ga wani sauyi kan tsaron ba. A yankin Tafoki, mazauna sun bayyana cewa 'yan bindiga suna shiga cikin gari suna kame mutane suna kai su daji domin neman kuɗin fansa. Wani mazaunin Tafoki ya tabbatar da cewa 'yan bindigar na shirin kafa wani sansani domin su mamaye Bakori, Faskari, Funtuwa da kuma Danja, su mamaye wannan yankin baki ɗaya domin su ci gaba da gudanar da mummunan ta'adansu. Sai da kuma kwamishinan tsaron jihar Katsina Dr. Nasiru Mu'azu ya bayyana cewa jami'an tsaro suna ƙoƙarin ganin an daƙile wannan matsala. Ya ce ana amfani da jiragen yaƙi, sojojin ƙasa, 'yan sanda, 'yan banga da jami'an civil defense domin yaƙar 'yan bindiga a wannan yankin. Kwamishinan ya ƙara da cewa ba zai bayyana duka matakan tsaro da ake ɗauka ba don gujewa bayyana wa 'yan ta'adda dabarun da gwamnati take ɗauka a kansu. Mari ya bayyana kan cewa tabbas gwamnati a shirye take domin kawo ƙarshen waɗannan ɓata gari da suka jima suna addabar mutane a arewacin ƙasar ta Najeriya. Yanzu dai 'yan Katsina sun zuba ido tare kuma da ci gaba da ƙara roƙon gwamnati da kuma miƙa kokensu ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya yayyafa mu wannan matsalar ruwan sanyi.